Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, ga ci gaban karatun littafin ta'alimi wanda muka saba kawo muku a cikin wannan channel din namu mai tarin albarka. Kamar yadda kuka sani, a kusa da ni akwai ɗaya daga cikin fitattun malamanmu wanda suke ƙoƙari matuƙa wajen kawo muku karatuttuka waɗanda suka shafi karatun addinin musulunci. Kafin malam ya fara wannan karatu, zai fara mana da addu'a kamar haka. Algafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
آمين. آمين.
وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. ربي اغفر لي وارحمه أنت خير الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال أبو حنيفة رحمه الله. Abu Hanifa ce, jin Allah tabbata a gare shi, li ashabi, ga sahabban shi: azimu ama'imakum, ku girmama rawunanku, wa wasi'u akmamakum, ku yalwata hannuwan riganku. Wa inna ma qala, cewa shi ya ce zali, wa inna ma qala zalika, cewa ya faɗi haka dai Allah yustahaffa bil ilmi, domin a sawwaƙe ga ilimi, wa ahali, da ahalinsa. Wa yanbagi, ya kamata, li ɗalibil ilmi, ga mai neman ilimi, an yi hassila kitabal wasiyata, ya tabbatar da littafin wasiyya, allati katabaha Abu Hanifa, wanda Abu Hanifa ya rubuta ta, li Yunus bin Halid Samti, ga Yunus dan Halid Samti, rahmatullahi alaihi, jin Allah tabbata a gare shi, inda ruju'ihi ila ahalihi, nan ga koma shi zuwa ga ahalin shi, ya jiduhu, zai same shi, man ya ɗilibu, wanda ya nema. Wa qad kana ustazina, haƙiƙa malamina ya kasance, shehul Islam, tsawo a musulunci, burhanul a'immati, mai hujja a cikin shugabanni, Ali ibn Abi Bakar, Ali dan Abi Bakar, qaddasallahu ruhawul azimi, Allah ya tsarkake ruhin shi mai girma. Amarani bi kitabatihi, ya umarce ni da rubutun shi, inda ruju'i, nan ga komowar shi, ila baladi, zuwa garin shi. Wa katabtuhu, na rubuta. Wala budda, ba maka, lil mudarris, ga mai karatu, wal mufti, da mai neman fatawa, fi mu'amalatin nasi minhu, a cikin mu'amalar mutane da gare shi. Fasal, wani fasal zo rabe mana, fi ihtiyaril ilmi, cikin zabin ilimi, wal Ustaz, da malami, wal shariki, da abokin tarayya, was sabata, da tabbata. Yan bagi li ɗalibul ilmi, ya kamata ga mai neman ilimi, an yi hatara, ya zaɓa, min kulli ilmin, ga kowane ilimi, a hassanahu, mafi kyautata shi, mimma ya hataji ile, da abin da yake buƙatuwa zuwa gare shi, fi amr dini, cikin al'amarin addini shi, fil hali, a cikin hali. Summa ma ya hataji ilai, sannan ya buƙatu zuwa gare shi, fil mal, cikin dukiya. Fa yuqaddimu, sai ya gabatar, ilmat tauhidi, ilimin tauhidi, wal ma'rifati, da na sani, wa ya arfi Allah ta'ala, da ya san Allah madaukin sarki, bid dalili, da dalili. Fa inna imanil muqalladi, cewa imani muqalladi, wa in kana sahihan, ya kasance ingantacce, inda na nan gare mu, lakin sai dai cewa shi ya kuna asima, yana zamawa mai laifi, bitarkil istidlali, da barin kafa dalili, wa ya hataril atiku, da ya zaɓi tsoho, dunal muhdasati, banda fararru. Ƙalu, suka ce, alaikum bil atiki, na wore ku da tsofaffin littafai. Wa iyyakum wal muhdasati, na hane ku da sababbin fararru kenan. Wato littafai da zaka nema, ka nema littafai na da, ba ne yanzu da ake nasar rai ba. Wa iyyaka, na wore ka, an tashtagila, ka shagala, bi hazal jadali, da wannan ƙoƙari, allazi zahara, wanda ya bayyana, ba'da in qiralil akabiri, bayan karewar manyan malamai, minal ulama, daga malamai. Fa inna, wucewa shi, yub'id daliba, yana nisantar da mai nema, anil fiqi, daga fiqi, wayli ul umra, yana tozartar da lokuta, wa yurisul wahashata, yana gadar da mantuwa, wal adawata, da gaba.
Wa huwa shine min ashraqis sa'ati, yana daga sharuɗan lokaci. Wartifa'ul ilmi, da ɗaukakan ilimi, wal fiqh, da fiqh. Kaza warada fil hadis, kamar yadda aka ruwaito a cikin hadisi. Wa amma ihtiyarul ustazi, amma kaga zaɓin malami, bayan bagi ya kamata an yi hataral alama, da ya zaɓa malami, wal aurada, wal aura'a, da mai tsantseni, wal asanna, da mai shekaru. Kama ihtara Abu Hanifata, kamar yadda Abu Hanifa ya zaɓa Hammad ibn Sulaiman, Hammad dan Suleiman, rahimahullahu, jiga Allah tabbata a gare shi, ba'da ta'ammuli, bayan ya lura, wa tafakkur, da tunani. Wa qala, ya ce wajadtuhu shayhan, na samu tsoho, wa ƙuran mai haƙuri, wa ƙuran mai ƙwazo, halima mai haƙuri, sabura mai haƙuri. Wa qala, ya ce sabata, ya tabbata inda Hammad ibn Suleiman, nan ga Hammad dan Suleiman, fana maitu, sai ne bacci. Qala rahimahullahu, ya ce jin ga Allah tabbata a gare shi, sami'tu hakima, na ji daga hakima, min hukama'i, daga hukama'i, Samra kanda ya kula, yana cewa inna wahidan, cewa ɗaya, min ɗalabatil ilmi, daga mai neman ilimi, shawara ni, sun yi shawara da ni, fi ɗalabil ilmi, cikin neman ilimi. Wa kana aziman, ya kasance yana lazamta, ala zahabi, a bisa tafiya, ila Buhara, zuwa Buhara, li ɗalabil ilmi, da neman ilimi. Wa haka za, haka ne yan bagi, ya kamata an yi shawara, ya shawara, fi kulli amrin, cikin dukkan al'amari. Fa inna Allah ta'ala, ce Allah ɗaukin sarki, amara rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ya umarci annabin sa tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bil mushawarati, da shawara, fi kulli umurin, cikin dukkan al'amura. Wa lam yakun ahadin, ɗaya bai zamo ba, afdana minhu, mafi tsammani da gare shi. Wa ma'a zalika, tare da shi da tare da haka, umira bil mushawarati, umarce mu da shawara. Wa kana yushawir ashabu, ya kasance yana shawarta, yana shawara da sahabban shi, fi jami'il umur, a cikin dukkan al'amura, hatta hawa ijil baiti, har abin da ya kasance na gida. Qala Aliyu karramallahu wajhahu, Ali Allah ya karrama wuskan shi, ya ce ma halaka imru'u, mutum bai halaka ba, an mashhuratin, daga shawara. Ƙila, aka ce, annasu, mutane, rajulin, wani mutum, wa nisfu rajulin, da rabin mutum, wala a ba komai. Farrajulu, namiji, man lahu ra'ayi, wanda yake da ra'ayi, sa'ibin, mai dacewa, wai shawara, yana shawara. Wa nisfin rajuli, rabin mutum, man lahu ra'ayi, wanda yake shawara, sa'ibin, mai dacewa, walakin, sai dai cewa shi, la yi shawar, bai shawara, au yi shawar, ko yana shawara, walakin, sai dai cewa shi, la ra'ayi lahu, ba ra'ayi a gare shi. Wala shay'a, ba komai, man la ra'aya lahu, wanda ba ra'ayi a gare shi, wala yi shawar, bai shawara. Qala Ja'far Sadiqu, Ja'far Sadiqu ya ce, radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda, li Sufyan Sauri, ga Sufyan Sauri, shawir, kai shawara, fi amrika, cikin al'amarinka, allazina yahshawuna Allah ta'ala, wanda mutane suke tsoron Allah ɗaukin sarki. Wada labal ilmi, ne ma ilimi, min a'ala, daga mafi ɗaukakan al'umura, lamarra, wa as'abiha, mafi ɗaukakanta. Fakanatil mushawarati, shawara ta zama fi a ciki, ahammu, mafi girma, wa aujaba, mafi wajabci. Qala al-hakim, hakim ya ce, iza zahaba ila buhara, idan ya tafi zuwa Buhara, la ta'ajal, kakkai gaggawa. Fil lihtilafi, a cikin saɓani, ilal a'immati, zuwa shugabanni. Wamkus, ka zauna, shaharain, tsawon wata 2, hatta ta'ammala, har sai ka lura. Wa tahtara ustazu, ka zaɓa malami. Fa innaka, cewa shi, iza zahabta ila alimi, idan ya tafi zuwa ga malami, wa bada'ata bisabaki inda yana fara ga karatu nan gare shi, rubbama, da yawa, la yu'jibuka darasuhu, darasin shi bai kawatar da kai, fatatrukuhu, ka bar shi, wata zahabu ila al-ahar, ka tafi zuwa ga wani, fala yubaraku laka, ilimin ka bai albarka, fit ta'alim, cikin neman ilimi. Fata ammala, ka lura, shahrain, wata 2, Fi ihtiyaril ustazi, cikin zaɓin malami. Wa shawir, kai shawara, hatta la ta hataja, har kar ka buƙatu, ila tarki, zuwa barin shi, wal iradi, da bijirowa, anu, da gare shi. Fasabbita inda, ka zauna nan gare shi, hatta ya kuna ta'allumuka mubarakan, har sai iliminka ya zama mai albarka. Wa tantafi'u bi ilmika, iliminka ya amfani, kasira, mai yawa. Wa muka sani annas sabar, cewa haƙuri, wasabata, da tabbata, asalin kabirin, asali ne mai girma, fi jami'il umur, a cikin dukkan al'amura. Walakin na sai dai cewa shi azizin, mai girma ne, kama kila, kamar yadda aka ce, likullin, dukkan, ila shawir, ila sha'an sha'awi, zuwa sha'ani, al'ula, maɗaukaki, harakatun, mai mamotsuwa ne. Walakin sai dai cewa shi azizi, mai girma ne, fir rijali, ga mazaje, sabatin, tabbata. Ƙila an ce ash-shaja'atu, sadaukantaka, sabarin sa'atin, haƙuri ne na wani lokaci. Fayan bagi, ya kamata da ɗalibin ilmi, ga mai neman ilimi, an yasbuta, ya tabbata, wa yasbira ala ustazi, yi haƙuri a bisa malami, wa ala kitabin, da littafi, hatta la ya turkawu, hakkar ka bar shi, abtara, yanki yanki, wa ala fannin, a bisa bannoni, hatta la yashtagila, har kar ka shagara, bi fannin, da fanni, a har wani, qabla an yutqina awwal, gafin ya sakankance da na farko. Wa ala baladin, a bisa gari, hatta la yantaqil, hakar ya cirata, ila baladin a har zuwa wani gari, min gairi laluratin, ba tare da wani lalura ba. Fa inna zalika, cewa haka, kullau, dukkan shi, yufarriqul amwara, yana rarrabe lamarra, wa yushgilul qalba, yana shagaltar da zuciya, wa yuli al awqat, yana tozartar da lokuta, wa yu'zil muallim, yana cutar da malami. Wa yanbaghi, ya kamata, an yasbira, ya haƙuri, amma tiridu, amma abin da yake nufi, nafsu, da kanshi, wa hawawu, da wani shi. Ƙala sha'ir, mai waƙa ya ce, alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, anan ne muka zo madakata na wannan karatu na ta'alimi. Ku saurare mu domin sauraron wannan gaban karatu da za mu kawo muku na nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.